Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 53. Ka buɗe min ƙofa na fice. Ba za a buɗe ba, an ƙi a buɗe ɗin. Na ce ki saurare ni mai magana. Rintse idonta tai tana toshe kunnuwanta, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Ba na so, ba na so na saurari komai daga gare ka. Kawai ka buɗe min ƙofa ne na fita. Na tsane ka, na tsani ganin wannan fuskar taka balle sauraron muryarka. Sosai kalamanta ke masa zafi, sosai zuciyarsa ke masa zafi. Bai bari ta kai aya ba ya ƙaraso da sauri ya rufe bakinta da nasa. Ta shiga ture shi da dukkanin ƙarfinta, amma kamar zuga shi take. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta hana Haidar abin da yake ƙoƙarin aikatawa ta kasa. Haka ya riƙe bridal gown ɗinta ya keta ta da ƙarfin gaske. Ba haka ya so zuwa mata ba, ba haka ya so su shimfiɗa tarihin soyayyarsu ba. San ba nufinsa ne ya saka mata force ba, amma ba zai iya juriya ba, ba zai iya jure kalamanta a gare sa ba. Idan hakan ne ya masa saura don ta saurare shi zai aikata. Ta ci kuka har ta gode wa Allah. Sabon tsana Haidar da ilahirin ahalinsa ya kuma ruruwa a cikin zuciyarta. Hannayenta ya riko cikin nasa yana shafa sumanta a hankali. Idanunta a lumshe, gashin idonta sun jiƙe da hawaye, har lokacin hawayen ba su daina fitowa daga limsassun idanunta ba. Ya ci gaba da shafa gaban goshinta zuwa farkon sumanta da gumi ya sa suka daɗa kwanciya lub. A hankali ya limshe idanunsa ya sumbaci goshin nata. Ki yafe min Kairi. Ba nufi na ba ne na zo miki a haka. San ba nufi na ba ne na tirsasa kaina a kanki. Amma kin san dole ne hakan. Ya yi shiru ganin har lokacin idanunta a limshe, hawaye kuma ba su daina ziraro mata ba. Dan Allah kar ki tsane ni. Don't hate me, Kairi. Na girma ina tunanin rayuwa ta hargitsi ce kawai. Babu wani abu da yake gaskiya a cikinta. Duk ƙarya ce kawai. Sai kika zo, kika kuma canza komai. Ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta. Idan akwai abu ɗaya da yake gaskiya a cikin rayuwata, ke ce Kairi. Ke ce. Sai ya ɗan murmusa yana ƙoƙarin mai da ƙwallon da suka ciko idonsa. Kin san me? A karo na farko a rayuwata, na ji ina farin ciki. Kin cike gurbin da ya jima a cikin zuciyata, Kairi. Tare da ke, I feel complete. Sai ya ɗago yana dubanta sosai, siririn hawaye gangaro masa. Ki mun duk hukuncin da ya miki, amma kar ki ce in rabu da ke Kairi. Ba zan iya jure tunanin hakan ba. Sai a sannan ta ɗago masa hannu alamun dakatarwa, don yadda ka san garwashin wuta haka take jin kalamansa. Ta buɗe limsassun idanunta a galaɓaice, ba tare da ta dube shi ba ta yunƙura za ta tashi, sai ta ji zafi sosai daga ƙasanta. Ta rintse idanunta tana jin wani kuka na zuwar mata. Ba kukan ciwo na zahiri da ke jikinta ba, sai na raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Haidar ya yi ƙoƙarin taimaka mata ganin tana son ta miƙe, amma sai ya ji muryarta cikin kuka. Kar ka taɓa ni. Na roƙe ka kar ka sake ɗora ko da yatsanka ne a jikina. Ta ƙarashe cikin ƙoƙarin miƙewar. Ya zuba mata ido yana dubanta, zuciyarsa zallar ƙaunarta da tausayinta ne. Yana ji yana gani yana son taimaka mata amma babu hali. A haka ta lallaɓa ta buɗe ƙofar da take tsammanin ban ɗaki ne. Nan ko ta ga shi ɗin ne, ta shiga Haidar na binta da kallo har ta ɓace maganinsa. Ya limshe idanunsa yana mai furzar da huci haɗi da shafe fuskarsa da tafukan hannayensa. Ya maido da dubansa kan bridal gown ɗinta da ta ɓaci da stain. Ya kuma limshe idanunsa yana jin wani abu kamar tsanar kansa a can ƙasan zuciyarsa. A hankali ya furta, "Oh no, me ka aikata Haidar?" Ya furzar da huci zuciyarsa na tuhumarsa me zai faru idan ta tsane ka. Amma sai ya saurin girgiza kai, baya ma son ya tuna. Ya kamata ya kare aurensu. A ɓangaren Ummul ma tana shigewa ban ɗakin wani sabon kuka ta fashe da shi. Za ta iya cewa ita dai bata san wani abu soyayya ba sai akan shi. Ko da a ce an gina aurensa ba akan soyayya ba, ta tsinci kanta da auka ma soyayyarsa. A fili ta furta, "Labarin ya ƙare ne tun kafin ya fara, don na tsane ka Haidar." Da kuma limshe idanunta hawaye suka gangaro mata. A can gidan Hisham kuwa, cikin huci ya miƙe kamar zai shaƙo darin da ke tsaye a gabansa yana faɗin, "You damn fool! Na faɗa miki so nake ki sheganta wannan tsinannen cikin jikin naki. Kan wani dalili zaki jingina kanki da kalmar aure tare da Haidar? Auren da boka ya miki alwali. Auren da aka yi Haidar baya cikin hayyacinsa. Tsakaninki da Haidar babu wata kalma mai sunan aure a tsarina. Wannan shegen da ke cikin ki shege ne shi ɗin. Shege ne, dole a sheganta shi, kamar yadda Kwasai mai ta mata sheganta ni ina jariri ɗan wata 3 a ciki. Ina so tarihi ya maimaita kansa ne a cikin ahalin Maitama akan jikan Kwasai Maitama.
Ta ji zafin samun jika shege kamar da yadda ta sheganta ni. Kin fahimta? Ya ƙara shi kamar zai shaƙe wuyanta, sai wani tururi yake yi. Girgiza kai Darin take tana huce tana shafa cikinta. No, no way, Hisham. Ba zan taɓa abin da kake faɗa ba. Ba zan sheganta ɗana da Haidar ba. Ko da a ce aurenmu bai kasance kamar kowane aure ba. Wannan cikin da aure aka same shi. Kuma shine abu kaɗai da zai mai da aurenmu da Haidar. Ka cire wannan a ranka. Duk abin da zai faru, babu abin da zai hana ni koma ga masoyina Haidar tare da ɗanmu da ke cikina. Za mu gina ahalinmu as it should be. Kamar daga sama suka jiyo murya Anisa. Wannan kuma ƙarya ne. Zancen banza kike yi. Ban aikata komai ba, ban sadaukar da komai don wata kucaka irin ki ta mallaki Haidar ba. Darin ta jiyo cikin tsananin mamaki tana duban wacce ta yi magana. And you? Ke kuma wace ce? Anisa ta ci gaba da takowa. Ki kira ni masoyiyar Haidar da ta sadaukar da komai ta yi duk wani faɗi tashi don ta mallake shi. Darin ta jiyo tana duban Hisham da mamaki. Hisham, wace ce wannan? Sannan me take cewa? Anisa ta katse ta. Kar ki tambaye shi, ni abokiyar ƙulle-ƙullensa ce. Mu biyun tare muka shirya dawowa ki cikin rayuwar Haidar, dan kawai mu raba Haidar da matar da mahaifiyarsa ta aura masa. Ki kira ni da masoyiyar Haidar, sannan ki kira Hisham da masoyin matar Haidar. Mu biyun team ne. Ta murmusa. Ki yarda da ni, amfanin ki ya ƙare, kin yi abin da muka kawo ki ki yi, duk da na ji wani babban kwafsi. Ki sani ko da a ce cikin jikinki na Haidar ne, ba ki da wajen zama a cikin rayuwarsa. Haidar nawa ne ni kaɗai. Darin ta jiyo tana yi wa Hisham wani irin duba na cin amana, dan bata san da zancen wata Anisa ba sai ka wannan lokacin. Ta soma girgiza kai tana ja da baya. Lallai ka cika shaiɗani, Hisham. Ka cika babban mayaudari. Kai shaiɗan ne. Na kasa yadda na barka kayi amfani da ni don cimma baƙin burinka akan Haidar a karo na biyu. Amma ka sani wannan shine zai zama na ƙarshe. Zan tafi yanzu. Zan sanar da Haidar komai. Duk wani mugun ƙulli a kansa ko ɗansa da ke cikina. Ba zan bari ka sake cutar da Haidar ba. Zan sanar da shi komai ko da zan rasa shi ne. Tana ƙarasa faɗin hakan ta fice a guje. Hisham ya soma ƙoƙarin binta a guje yana kiran sunanta yana faɗin ta dakata. Anisa ko tuni ta take mai baya. Ko da suka fito sun tada Darin har ta buɗe gate ta fice. Anisa ta shiga mota ta ce da Hisham maza ya shiga sabu bayanta. Hisham ya shiga suka soma bin bayan Darin da ke gudu a ƙafa, tana saka hannu tana neman abin hawa. Sai dai aka yi rashin sa'a babu alamun mutane a layin balle abin hawa. Darin ta ci gaba da gudu a galaɓaice tana ƙoƙarin tsere musu. Gudu take tana ihun neman taimako yayin da Hisham da ke zaune daga gefen mai zaman banza ya ci gaba da faɗa ma Nisa cewa ta tafi da gudu, ta ƙara wuta. Kar ki bari ta ɓace mana Nisa, za mu rasa duk wani abu da muka yi aiki tuƙuru a kai. Za ta sa ki rasa Haidar ne. Haidar zai tsane ki idan ya ji duk abubuwan da kika aikata, ko ma ya shaƙe ki da hannunsa ya kashe ki. Ba za mu bari ta tsere mana ba. Dole mu tsaye da ita ko ta halin ƙaƙa. Yana magana Anisa na fitar da hucin ba za ta bari ta rasa Haidar ba bayan ɗimbin sadaukarwar da ta yi. Huci take tana ƙara motar wuta har bata san ta cimma Darin ba sai kawai hango Darin suka yi can sama. Anisa ta ɗage ta da mota. Ji kake ƙid Anisa ta taka birki yayin da Darin ta faɗo ƙasa ko shura bata kuma yi ba akan kwalta, sai ma jini da suka hango malala a ɓangaren fuskarta da ke kan kwalta. Cikin daburcewa Anisa ta soma girgiza kai. Oh no, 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 ban kashe ta ba. Hisham da ke zaune daga gefe idanu waje yake duban Darin wadda ke kwance kamar mara numfashi akan kwalta. Ya soma girgiza kai. Kin kashe ta Nisa. Kin kashe ta. Anisa na kuka jikinta na rawa sosai take girgiza kai tana faɗin a'a, a'a, ba da ganganci ba ne. Wallahi ba da ganganci ba ne. Hisham, dan Allah ka sanar da ni ban kashe ta ba. Duban ta Hisham yana girgiza kai. Kin kashe ta. Ba ki ganta ba ne? Ga ta can a kwance. Kin bi ta kanta da mota. A'a, no, no, ni ban taɓa kisan kai ba. Ni ba mai kisa ba ce Hisham. Wallahi ban kashe ta ba. Ban kashe ta ba. Ban taɓa kashe rai ba. Hannayen Anisa da ke bige Hisham ya riƙe gam. Dube ni nan. Kin kashe ta Anisa. Yanzu kin nuna min zaki tafi da nisa akan Haidar. Relax, ki kwantar da hankalinki kin ji. Zan adana sirrinki. Ba wanda zai taɓa sanin ke ce kika kashe ta as long as you be a good girl. Ya ƙara shaida murmushi akan fuskarsa yayin da jikin Anisa ya ci gaba da rawa. Sai ya sakar mata hannu ya ɗan koma baya kaɗan ya jingina da kujerar mota. Ina nufin matuƙar zaki ci gaba da mun biyayya. Duk wasu baƙaƙen sirrinki zan kiyaye su, kin fahimta? Ya kuma sakar mata murmushi. Hawaye ya fara gangarowa Anisa yayin da Hisham ya so mu jiyo sautin kamar mota na zuwa.
Da sauri ce, ta da motar mu bar nan. Yi sauri mu bar wajen nan. Hannu na rawa Anisa ta tada mota suka wuce suka bar daɗin yashi a ƙasa. A can gidan daɗi kuwa, gidan biki ya koma kamar gidan makoki, kowa ya yi jungun jungun. Mama ta ne da yaranta Azima da Badi'a ne a ɗakin, yayin da Azima ta ci gaba da faɗin, mama wallahi sharri take min. Yoniya ina ma zan san mutanen da take cewa na haɗa baki da su. Wallahi baƙar munafuka ce kawai algunguma. Kuma ke ma shaida ce mama, kin ga canjin da muka yi bayan dawowarki daga kurkuku. Na daina taro fitina tuni, sai dai idan an taɓo ni. Alƙawari muka ɗauka wa Umma ko Badi'a. Ta ƙara shi tana duban Badi'a da ke gefe. Mama ta ni ta furzar da huci ta girgiza kai, a hankali ta kamo hannayen Azima ta kamo na Badi'a. Fitina ba ta da amfani. Ni na ga illa fitina a lokacin da na yi zaman gidan kaso. Shi yasa har abada ba zan so wani na ya fuskanci irin rayuwar da na fuskanta ta tozarci da wulaƙanci a gidan kaso ba. Tabbas ba ni da abin da zan saka wa Suwaiba da shi, sai dai na bi ta da fatan alkhairi har ƙarshen rayuwarta. Cikin ikon Ubangiji Suwaiba da na ɗauka shashasha wacce bata san me take yi ba. Ta dalilin ta rayuwar yarana ta inganta. Wallahi ba ku ji yadda na ji daɗi ba lokacin da na fito daga gidan kaso na ganku a nutse. Burina a koda yaushe shine na ga bayan Suwaiba da yaranta. Sai gashi Suwaiba ta riƙe min nawa yaran irin riƙon da na kase musu. Mama ta ne ta goge hawayen da suka zubo mata. Azima da Badi'a suka rungume ta, tausayin mahaifiyarsu far zukatansu. Meƙiya mama ta ce za ta duba su Umma, tunda an samu an warware an sako Azima. Tafiya take a hankali tana taka benen, lokaci guda tana sauraron maganganunsu. Momi, Inna Dije, Umma har ma da Ashe. Umma ta ci gaba da faɗin, mene miki da tsanani ne Dije? Me kike nema a wajena da tsanani irin haka? Shin bai ishe ki ɗauke malam da Kulsum da kika yi ba? Shin sai ki raba ni da Ummul da ta yi min saura? Ki faɗa min mene miki? Karabta ni ta turo ƙofa ta shigo, suka mai da dubansa gare ta. Da ni ta dubi Umma ta ce, dalilin ta ƙwaya ɗaya ne Suwaiba. Dalilin ta shine ta ɗau fansar mutuwar Fa'iza a kanki da kuma Ummul. A cewar ta azabar farar kafar Ummul da baƙar ƙaddararta su suka yi ajalin ɗanta. Na san kin san da wannan tsohuwar ƙiyayyar tata a gare ki. Dije ƙarya take miki da ta nuna miki cewa ta yi nadamar abubuwan da ta yi a baya. Ƙarya take miki da ta ce ta mance komai, ta zaɓi yafiya da zaman lafiya. Burin ta fansar ran ɗanta wanda ta kasa karɓar ƙaddarar yana nan a cikin zuciyarta kuma babu abin da ta fasa. Inna Dije ta dubi ta ne da mamaki yayin da cikin Ashe ma ya ɗori ruwa. Me haka yake nufi? Ba dai wannan mata juya masa baya za ta yi ba. Tani ta ci gaba da takowa cikin ɗakin tana duban su. Su ɗin ma ita suke duba. Ta nuna Inna Dije tana faɗin, Suwaiba matan nan ta yi niyyar tozarta ki da Ummul a yau ɗin nan. Da taimakon waccan matar. Ta ƙarashe tana nuna Ashe. Sai Momi ta duba Ashe da mamaki. Ashe ta so mu girgiza kai, kafa ta har rawa take. Ke me kike faɗi? Ni kuma? A wani dalili za mu haɗe mata baki? Ki min shiru munafukar banza annamimiya. Kin ƙudur aniyar raba auren ɗan ‘yar uwarki da Ummul, ko ba haka ba ne? Shiru Ashe bata ce komai ba. Tani ta ci gaba. Ke ce kika fidda ni daga gidan kaso bayan duk faɗi tashin da Suwaiba ta yi bata samu fitar da ni ba. Dije ta taimaka miki ka biya kuɗi aka fidda ni don ki yi amfani da ni a cewarki. Ban san wani irin so kike ma ‘yar uwarki ba, amma na san burinki ne ki raba wannan auren ta kowane irin hali. Kin so mu haɗe kai mu uku don mu ruguza auren. Kin so mu shashantar da Suwaiba kamar koyaushe. Da murmusa tana duban Inna Dije. Haba Dije, tan nake kallon ki da duk wani makircin ki. Kin mance ta ni nake fa. Ke zama na a gidan kaso ya sa na kuma ɗauka wani karatun. Sarai na sani idan na taimake ki muka haɗe kai da ke muka kai Suwaiba ƙasa, to fa kaina zaki dawo Dije. Ta murmusa tana kallon ta sama da ƙasa. Aikin bata Dije. Ni ta ni a wanke nake tsaf na buga da ke da ƙawar munafurcin taki. Ta ƙarashe tana nuna Ashe kafin ta ci gaba da jijjiga kamar dai asalin ta ni ɗinta. Tsarin shi ne, ni da Dije za mu nuna wa Suwaiba muna tare da ita. Sai an zo wajen biki mu watsar da ita, mu ba ta kunya idan duniya, mu faɗi ƙarya da gaskiya a kanta da Ummul. Mu kuma tabbatar auren Ummul ya mutu. Haka ne? Amma sai dai na biye muku ne a haka na nuna muku ina tare da ku don na samu na ba wa Suwaiba kariya daga sharrinku da taimakon Allah. Sai kuma aka yi rashin sa'a akwai wata shi'umar da ta fi kusan auren ya mutu, wacce ta bayyana a babbar talabijin ɗin nan. Sannan aka yi rashin sa'a bana tare da ku a lokacin da Dije ta warware ƙarya da gaskiya akan Suwaiba har Ummul ta saurara. Na tafi don na ji da Azima da tsautsayi ke neman hawa kanta. Sannan duk abin da kaga ya faru haka Allah ya hukunta. Da ni ta ci gaba da jinjina kai. Na taho wannan bikin ne tare da Suwaiba saboda sanin ita ɗin mai rauni ce, Sannan zuciyarta a wanke take. Ba zan bari ku biyun ku cutar da ita ba. Ta dubi Inna Dije. Da a ce ina wajen kika zayyane wa Ummul ƙarya da gaskiya, da na baki kashin tsiya na watsar miki da haƙora ki rasa bakin munafunci. Dan ba zan bari ki samu bakin magana ba Dije, balle har Ummul ta saurara. Na yi niyya ana bani abin magana zan wanke Ummul tsab daga sharrin ku. Amma Allah bai nufa hakan zai kasance ba. Amma ki sani Dije, daga rana mai kamar wannan, babu ahalin mijinmu babu ki. Kuma za mu tafi ni da ‘'yar uwata so ba mu ɗauke mijinmu da ‘'yarmu Kulsum daga wajenki. Za ki zama baki da kowa Dije. Dan na tabbatar mijinki ma ya ji abin da kika yi wa ‘'yar ɗan uwanki ya rabu da ke kenan. Burinki na ganin mijinmu ya rabu da Suwaiba ba zai tabbata ba. Sai dai ke naki mijin ya rabu da ke bakar azalima. Kuma baki da ahalin da zaki koma dan ba za mu sake barinki a cikinmu ba. Kina ji kina gani za mu ɗauke mai gidanmu. Kuma ahalinsa zai dunƙule wajen guda bayan cire bara gurbi irinki daga cikinmu. Ehe. Momi dai girgiza kai kawai take tana wa Ashe wani irin duba. Ashe, haka abin ya kasance? Tani ta kama kunkuru tana watsa Ashe harara. Faɗa mata, buɗe baki ki faɗa mata sharrinku, ko a matse bakin ki ki faɗa ta dole. Kina gani na a tsaye kamar gini, tsab zan zaune ki ki ƙara dunƙulewa. Ashe ta ci gaba da girgiza kai. Anti sai wallahi saboda Haidar nake yi, dan Allah ki yarda da ni. Wallahi saboda wannan matar ta sanar da ni duk namijin da ya tarayya da Ummul mutuwa yake kamar yadda ɗanta ya mutu. Shi yasa ni kuma na dage nake so a raba auren dan na ceci Haidar ɗinmu. Anti sai kin san ni na rena Haidar, ba zan so wani mugun abu ya same shi ba, wallahi shine dalili na. Momi na hawaye take girgiza kai tana duban Ashe cikin wani irin yanayi. Ina ji kamar kin munafunce ni Ashe. Ta ci gaba da girgiza kai tana duban ta. I'm highly disappointed. Absolutely disappointed Ashe. Yana gama faɗa hakan ta fice tana hawaye. Ashe ma hawaye take tana biye da momin tana faɗin dan Allah ta saurare ta. Amma ina ko ta kanta momi bata kuma bi ba. Ta dawo da baya tana duban su gaba ɗaya. Kun gani ko? Kun ga abin da wannan ahalin naku mai baƙin ƙaddara ya ja min. Wallahi ba ku isa ku raba ni da tilan ƴar uwata ba. Kun yi kaɗan. Mama ta ne ta yau kanta tana faɗin za ta zaune ta. Umma ta yi saurin riƙo ta. Da kin ƙyale ni na zaune ta sai mu ga da bakin da za ta yi magana. Ta mai da dubanta ga Inna Dije da ta yi tsuru-tsuru. To bakar algunguma, ƙawar munafurcin taki ta fice, maza ki bi bayanta, ba ma ga tsiya a nan. Zo ki fice, fita, munafuka. Ta ƙarashe tana turo ta daga ɗakin. Azima da Badi'a suka ƙaraso da mamaki. Inna Dije sai huci take tana duban ta ne. Kamar wacce aka dakatar, da ni ta gyara ɗaurin zanin ta sannan ta janyo Inna Dije tana faɗin dakata. Ai bai kamata ma mu bar ki fice ba mu san ina sharrin ki zai kai ki daga nan ba. Ba mu san uwar uban da zaki je ki wa Malam Isubu ba da Kulsum. Kafar ki kafar mu daga gidan nan. Ta dubi Azima da Badi'a ta ce kai na ba ku gadinta. Ko motsi kwakwara ta ku danna min ƙararrawa. Ta ci gaba da huci tana haɗe gida waje guda tana duban Inna Dije sama zuwa ƙasa. Sai ta ɗago damtsanta ta janye hannun rigarta ta nuna ma Inna Dije. Kina yin wani shashanci jikinki zai gaya miki. Ta shiga nuna mata kujera. Shige, shige ki je ki zauna kuma ki nutsu waje ɗaya. Ina nan zan dawo kanki. Hararta Inna Dije take sama da ƙasa kamar mai tsoron ta ne, kamar wacce aka ɗaure harshenta. Aiko ta ne ta zabura ta yau kanta tana faɗin za ki je ki zauna ne ko sai na zo wajen na zaunar da ke. Sum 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 sai ga Inna Dije ta je ta wuce inda ta ne ke nuna mata. Mamaki ya hana Azima da Badi'a furta ko da kalma. Ganin yadda Inna Dije da kowa ya mata shaidar masifa a faɗin zuri'arsa tana biye da umarnin mama kamar wata ƙaramar yarinya. Abin ma dariya ya basu. Azima ta soma darawa, Inna Dije ta danno mata da kuwa. Sana haɗa ido da Tani ta koma cikin kujerar ta zauna. Haka Inna Dije ta zama kamar wata shashasha a gaban ta ne. Yadda dai take kiran Suwaiba shashasha, sai gashi yau ɗin ita ce ta juye ta koma fiye da Suwaiba. Kai ka ce canza ta aka yi dare ɗaya. Dariya da mamaki abin ya ta ba su Badi'a. Mama ta ne ta koma wajen Umma a ɗaki suka keɓe. Umma ta ci gaba da hawaye tana girgiza kai. Na cika shashasha ta ne. Na tabbata shashasha. Da hannuwana na miƙa Ummul cikin irin wannan auren. Shin ni wace irin mahaifiya ce ta ni? Kuka hana ta ci gaba da magana. Mama ta ne ta zauna a gefenta ta kamo hannayenta. Ke ba shashasha ba ce Suwaiba. Da sanin ki ba za ki wa Ummul irin wannan auren ba. Amma ki sani kadara ta riga fata. Wasu al'amuran sukan faru ne don su zame mana wa'azi da izina a gare mu. Ta ɗan numfasa. Ke ba shashasha ba ce Suwaiba. Kawai sun yi amfani da rauninki ne da kuma zuciyarki mai kyau. Umma ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye. Me zan ce wa Malam Tani?
Da wani ido zan dube shi idan ya ji na miƙa Ummul da hannuwana an yi tsafi da ita? Tani, ni wace irin uwa ce? Tani ta jinjina kai. Ke uwa ce kamar kowace uwa, Suwaiba. Ke uwa ce kawai wacce take fata da burin rayuwar ‘yarta ta inganta. Burin kowace uwa ta gari shine ta ga ‘yarta ta nutsa a ɗakin mijinta idan ta kai munzali. Suwaiba, kin fuskanci ƙalubale da dama. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka sako rayuwarki da ta ‘yarki a gaba. Ganin ni na yaran duka suna ɗakin mazajensu. Sai dai na mance aure, mutuwa, haihuwa, lafiya, duk ba a gorinsu. Sai gashi tun kafin a je ko ina yaran nawa da nake ta alfahari da gori sun dawo gida. Kuma sai Allah ya nufa ke ce dai zaki kula min da su bayan an garkame ni a kurkuku. Dukkanmu muna da rauni, kuma dukkanmu muna kuskure. Tabbas kin yi kuskure a lokacin da kika ɗaga hankali sai Ummul ta yi aure ko ta wani irin hali ko ta halin ƙaƙa. Allah ya cika miki burinki, ta yi auren, amma kuma ga yadda auren ya kasance saboda baki saka neman zaɓin Allah a ciki ba. Wannan izina ce a gare mu baki ɗaya da kuma iyaye masu tilastawa yaran su yin aure ko ta halin ƙaƙa. To ai dama haka lamarin yake. Shi fa musulunci ya zo mana da tsarin rayuwa gaba ɗayanta ne. Ƙur'ani ya kawo mana yadda za mu yi rayuwa kaf a ciki. Shi yasa daga koyaya muka saki hanyar sai mun ga ba daidai ba. To Allah dai ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon aiki da Ƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin mu samu rayuwa mai inganci. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.